A masu kallon mu, hakika labarin wannan yarinya labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'ummar mu a shigo domin a taimake ta. Wannan yarinya da yanzu haka shekarunta 2 a duniya, Allah ya jarabce ta da wata matsala wadda har yanzu da ba a san kowace kalar matsala ba ce, wanda mahaifinta talaka ne. Da yana da ɗan raƙumi wanda yake kasuwanci da shi a ƙauyen su a nan cikin jihar Zamfara, a wani gari aka ce Fara Kwai a cikin ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Allah ya azo mai jaraba, raƙumin ya mutu, ya koma yana gidan rijiya, wanda rijiya yanzu lokacin da damana ba ko ina ake samun halin da za a ba ko ina ma da ake gina rijiya ba yanzu, saboda ruwa suna sama ƙwarai, wanda haka ya zamanto bai da wani abun yin, dole sai da rijiya ta samu. Kuma sai Allah ya jarabci ya ta da wannan matsala, wanda yanzu haka ga yare tana ta kuka kusan wata guda kenan. Sun je asibitin Farida da ke nan cikin garin Gusau, wanda akalla sun kashe kuɗi wanda sun kai sama da naira 50,000. Yarinyar ta samu sauƙi, su koma gida. Kasancewar maganinnukan da an ka aza su a kai wasu iya su ci gaba da shan su ba, matsalar gata dawo sabuwa har ma ta hita da wanda yanzu haka sun zo a wannan asibiti mai suna King Fahad Ibn Abdulaziz da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Amma an rubuta masu maganuka, wanda yanzu haka an ba maganukan ƙasa, maganukan akalla kuɗin su zai kai kusan naira 50,000 da wani abu. Babu kuɗin da za a sai koda kwara guda. Haka zalika an ba su aune-aune da gwaje-gwajen da za su yi asibitin Yarima Bakura, su ma babu ko naira da za a yi waɗannan aune-aune, wanda haka ne yasa an ka haɗa su da mu, mun ka zo mun ga halin da wannan 'ya ta su take ciki, za masu mun ka masu wannan bidiyo domin ku al'umma ku taimake su. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke bibiyan mu da wanda muke dora a wannan kafa tamu, idan mun dora muku su kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah suna ɗaya daga cikin mutanen da sun ga cancanci ku taimake su domin ceto wannan ya ta su. Gari wanda ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaki wannan yarinya, zai iya zuwa kai tsaye a wannan asibiti ta King Fahad da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, a Samaru, a gado mai lamba ta 5. Suna nan nan suke jinya, domin ya ga halin da suke ciki ya taimake su. Haka zalika yanzu dai kamar yadda mun kai kiyasi duka, tun daga aune-aune din da maganin, kuɗin duka-duka ba su haura naira 70,000 ba. Za ku iya, wanda ke da halin taimakawa ya biya wannan kuɗaɗe kai tsaye, zai iya kira wannan lamba kamar haka domin ƙarin bayani: 08069807496. Haka zalika wanda ke da koda naira guda ce da zai ba domin ceto rayuwar wannan baiwar Allah, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu mai suna Mai Biredi Charity Foundation, mai lambobi a kamar haka: 1048588942, a bankin Keystone ne, Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka mu wannan baiwar Allah domin ceto wannan yarinya wadda ke cikin wannan tashin hankali. Allah ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai da mahaifiyarta kan halin da ke ciki. Me ya cikakken sunanki?
Hawwa'u.
Shekarunki na?
32.
Ya kuke da wannan yarinya da kike rungume da ita?
Ɗiyata ce.
Shekarunta na?
2.
Ga ku, tun yaushe take fama da wannan matsala?
Gaskiya ta yi wata.
Ta yi wata guda. Asibitin Farida. To da kun ka je asibitin Farida, me ya kasance?
Sai da ta ji sauƙi gaskiya. Da baya abin yadda an rubuta mana magani.
Da me? Da auna auna ko?
Da auna auna son mata.
To kun samu sayan maganin?
A'a.
Su auna aunan da gwaje-gwajen?
Ba a yi ba.
Me ya hana, me yasa ba yi ba?
Ba kuɗi.
Shi mijinki sana'a me ya kai?
Gaskiya yanzu bai da sana'a yi.
Da sana'a me ya kai?
Da raƙumi ne ya kaja. Raƙumi ne.
Raƙumi ya mutu? To sai dawo wace sana'a?
Ya dawo rijiya.
Ku ya asalin ina ne?
Fara kuwan mara.
A wace jiha?
Riƙon ɗan.
A Gusau, Zamfara ko? To yanzu wani kira za, yanzu wani ya kika jin rayuwarki?
Rayuwa ba daɗi tun da yaro bai da lafiya.